وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Idan ba manta ba, mun tsaya aya ta 196 da bakwai da bakwai, inda Allah tabaraka ta'ala ce, kun ga hajji wasu watanni ne sanannu, wato Shawwal, Zulqa'ada da kuma 10 farko na Zulhijja. Duk wanda ya niyyar aikin hajji, to kar ya ainihin faɗi kalmomi da za su tayar masa da sha'awa har ya zo ya ba ta aikin hajjinsa. Kar kuma a yi sabo kowane iri, kar a yi rigima, a zo a yi ta hayaniya ko a zub da jini. Duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan, malamai suke cewa hajjinsa ya ɓaci. Amma Allah tabaraka ta'ala ce ku yi guzuri na zuwa da dawowa. Mafificin guzuri shi ne jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah da Allah tabaraka ta'ala ya kuma huta hankula. Sai Allah tabaraka ta'ala ce aya ta 198, laisa alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Babu da laifi idan kun nemi falalar Ubangiji a lokacin aikin hajji. Malamai suke cewa arziki. Wato idan mutum ya tafi aikin hajji, ba laifi ba da ya je da kayan sayarwa. Mutum ya je ibada, ba laifi ba ne idan ya zo da kayan sayarwa, amma ba kayan sayarwar ne a ya fi mishi muhimmanci. Ba laifi ba ne idan mutum ya je aikin hajji ko umra don ya je ya yi tsaraba, amma ba tsaraba ce ainihin za ta shanye kansa ba. Kusan da yawa daga cikin musamman mata, in kuka je aikin hajji ko umra, to yawancin awannin da za ku bata a lokacin a kasuwa ne. An je taya wannan, an je taya wannan, haka ake yi. Sai ku ji wata ta zo ta ba wata labari, ai wallahi na a waje kaza, sai su ranka sai ku ga sun tafi wajen. An je sai a dawo ce ai ya kare, ai waste time. Lokacin da aka ce je na ibada, ai lala kabbara, in talbiya, abin da ya kamata a yi, labbaik Allahumma labbaik, an je tun safa wani a kasuwa. Salloli, sallah azhar, la'asar da ake son mutum ya same jami'i a cikin Ka'aba, a'a, ya samu a kasuwa. Abin da yake muhimmi shine aikin hajji.
Ko kuma idan umara ce, kamar watan azumi, umara shine muhim. Idan mutum ya je wuri, abin da ya fi muhimmanci shi yake gabatarwa, ba wai wani abu da bai da muhimmancin da ya kai wancan sai har ya ɗauke maka hankali ba kai wancan abin da yake shine muhimmi ba. Wannan ƙa'ida ce a rayuwa, mu riƙe ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo wuri, abin da yake muhimmi, abin da ya kawo shi, shi yake gabatar. Shi ne wani malami Muhammad Salih Al-Uthaymeen yake cewa ko da bincike za ki yi a littafi, kina son ki gano menene hukuncin kaza, ki ka ɗau littafi ki tafi kai tsaye wajen wannan abin da kike son ki ba a a kansa. Kar ki fara sa ki ga wata magana, ga wata, sai ki zo ki ɓata lokaci, ƙarshe sai mu ki binciken asalin abin da ya sa kika ɗau littafin. An fahimci wannan? To ashe abin da yake shine muhimmi shi ake gabatar. Kun zo aikin hajji, to hajji za ku shi sa Allah tabaraka ta'ala ya fara gabatar mana da hukunce hukuncen hajji. A tsakiya ne anan sai ya ce babu laifi idan kun nemi arzikin Allah a lokacin da kuka je aikin hajji ko umara. An fahimci wannan? Ba laifi ki je da kayan sayarwa, ba laifi ki je sayan abin sayarwa, kasuwanci ne ke neman kuɗi, ba laifi ba, amma kar ya ɗauke muku lokaci ya zama to abin da ya kawo ku aikin hajji ko umara ba ku samu. Shi ne Allah ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, ba ku da laifi don kun nemi falalan Ubangiji. Sai Allah ya ce, sai kuma Allah ya ci gaba da aikin magana akan aikin hajji, ce fa idza afadtum min Arafat, idan kuka taho daga Arafat, kun ga ranar Tarwiya, ranar 8 ga wata, ranar da ake fara aikin hajji, za a je kwanan Mina. Idan aka kwana a Mina, 9 ga wata, ranar Arafa kenan, za a je Arafa a wuri. To gab da magariba ko bayan magariba sai a fito daga Arafat, sai a dawo Muzdalifa. To shi ne Allah yake magana cewa idan kuka fito daga Arafat, sai da afatu min Arafat fadhkurullaha, to ku ci gaba da ambaton sunan Allah inda al-mash'ar haram, a mash'ar haram. Wato kun kuka zo daga Arafat za ku kwana Muzdalifa, ba a mace kwanan ba ne, sai aka tunda ne aka yi magana mash'ar haram. Mash'ar haram wani wuri ne kusa a kan ƙarshen Muzdalifa. Shi sa idan aka kwana za a yi sallar subahi, sai a matsa matsa wannan da ake ana zuwa mash'ar haram. Idan aka zo mash'ar haram, a nan sai a tsaya a yi ta ambaton Allah, a yi ta ambaton Allah har rana ta fito. Daga nan sai a je Jamrat. Shi ne Allah tabaraka ta'ala yake cewa fadkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci sunan Allah da yawa a wajen mash'ar haram. Za ku ga an tsaya ana fuskanci alƙibla, ana ta addu'o'i, ana ta addu'o'i, ana ta ainihin ambaton Allah iri abin da ake so ke. Ina fata mai ji wannan. Sai Allah ce wa zkuruhu kama hadakum, kuma ku riƙa tunatar da Allah, ku riƙa tuna Allah kamar yadda ya shirye da ku. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, duk da yake kafin shiryar wannan Allah tabaraka ta'ala ya shirye da ku, ku ba ku san shiryar ba. Ba wanda ya san musulunci sai da Annabi Muhammad ya zo da shi. Ba wanda yake shiryayye sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shiriya. An fahimci wannan? Saboda haka ku riƙa godewa Allah tabaraka ta'ala akan wannan ni'ima ta shirye da ku ne. Zala yana cewa tsakanin aikin haji da aikin haji akwai kankarar zunubi. Idan mutum ya aikin haji wata shekara, yanzu kuma ya zo ya aikin haji, sai a kankare mashi zunuban da ya yi tsakanin wancan aikin haji da wannan aikin haji. Kamar da ya ce tsakanin Ramadan da Ramadan mukaffirat, za a kankare ma mutum zunubi. Tsakanin salloli biyar ma, yanzu mutum ya wancan sallar, yanzu in yi wannan, sai a kankare mashi zunubin da ya yi tsakanin salloli. Haka nan tsakanin Juma'a zuwa Juma'a, haka nan tsakanin Ramadan zuwa Ramadan, haka nan hajji zuwa hajji. To ashe mun ga wannan ni'ima ce da kuma falala da Allah tabaraka ta'ala ya yi mana. Allah tabaraka ta'ala ke cewa thumma afidu min haythu afada an-nas, sa'annan sai ku taho daga inda kowa yake taho.
Sai da tuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, tana cewa wannan gyara ne ake Qurayshawa da waɗanda suke ɗaukar suke kwaikwayon su. Idan suka taho daga Mina za a tafi Arafa, ranar Arafa su sai su tsaya a Muzdalifa. In suka tsaya a nan sai su ce su ba za su tafi Arafa. Sauran mutane da za su tafi Arafa, in suka je Arafa suka dawo, za su dawo su same mu. Haka suke, suna da girman kai, su manya ne, su ba za su je ba. To Allah tabaraka ta'ala zuwa musulunci sai ce a'a, yadda kowa yake Qurayshawa kuma haka za ku. An fahimci wannan? Ai za a wuce Muzdalifa a tafi Arafa. Idan aka je Arafa za a dawo kuma Muzdalifa, sannan a kwana a Muzdalifa. To sai su ce su ba za su tafi Arafa ba, suna nan Muzdalifa, a je a dawo za a zo a same su. Sai Allah ya ce a kuma ku bi su, kowa ya je Arafa. Sai mu Allah ya cewa alhajju Arafa, ai hajji ma Arafa, wato wanda ya bisin Arafa ya bisin hajji. Aka canza wancan aqidar ta Qurayshawa ta girman kai da jiji da kai da ganin cewa su ba sai sun je Arafa ba, za a je a dawo a zo a same su, suna nan suna jira. Allah tabaraka ta'ala sai ya canza wannan. Shi ne aka ce thumma afidu min haythu afada an-nas, yadda kowa yake tahowa daga Arafa kuma haka za ku yi. An fahimci wannan? Daga nan kuma sai a taho Mash'aril Haram a yi addu'o'i, sannan a je a yi jamrat. Wastaghfirullah, ku riƙa ainihin istighfari, kuna roƙon Allah gafara. Wato mai aikin hajji ba labbaik Allahumma labbaik kawai yake cewa. Yana da kyau ku gane wannan talbiya ba. Eh, ana sai ya faɗi talbiya da yawa, labbaik Allahumma labbaik. A'a, to bayan nan ma har da kabbar bari, Allahu akbar, Allahu akbar, da hailala, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, da hamdala, walillahi alhamd. Yadda muke a nan ba ai kashi su ma za su gashi istighfari, su ta yawan istighfari, addu'o'i iri iri duk za su ƙari ne akan namu, shi ne za su riƙa labbaik Allahumma labbaik. Amma wasu da yawa kuma za ka yake cewa hajji mai yawan talbiya shi ne hajji. Babu ne ko shi ba ya cewa komai ba, ko ana jin shi ne kamar ɗan tsana da ba ta motsi, ba ta magana. Idan mutum ya je aiki hajji, addu'o'i zai sosai, addu'o'i su ne aikin hajji. Allah tabaraka ta'ala ce wastaghfirullah, ku riƙa roƙon gafarar Allah, inna Allah ghafurur rahim. Sani lalle Allah shi mai gafara ne mai jin kai. Na'am.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kare ayyukan hajji, fadhkurullaha, to ku riƙa ambaton Allah ne ka dhikrikum aba'akum, kamar yadda kuke yawan ambaton iyayenku. Su mutanen jahiliya, to abin yana so zuwa musulunci, shine Allah yake gyaggyara halayen musulmi. Yace idan kun kare aikin hajji, maimakon ku zauna kuna alfahari, kuna tuna iyayenku, kuna tuna su, kuna alfahari, kuna buga ƙirji, kuna cewa ai ni ubana kaza ne, ai ni kaza kaza ne. To maimakon haka ku riƙa tuna Allah. An fahimci wannan? Ku daina alfahari da iyayenku, ku daina alfahari da ƙasarku, ku daina alfahari da ƙabilarku, ku daina alfahari, a ku riƙa alfahari da Allah da shi yadda ku da Allah ne. An fahimci wannan? Abin da Allah tabaraka ta'ala ke tarbiyyar mu, kar mu zauna muna cewa kana abi kana.
Malaman Laraba suke cewa duk wanda kuka ji ya tsaya yana cewa ai ubana kaza ne, to shi mai magana shi ba komai ba. Ai ka riƙa alfahari da kanka ne, ka ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ai da su suka ce Larabawa. Amma kuma Musulunci ba a alfahari. A daina alfahari da iyayen mu, daina alfahari, ku riƙa alfahari da Allah ne mahalicci mu. Ba a ce kan ku tuna iyayen mu ba, a ce kar ku yi masa addu'a ba, amma ba alfahari za ku yi da su ba, musamman waɗanda aka saukar wa ayan, yawancin su iyayen nasu ma kafirai. To alfahari me za ka yi? Alfahari me za ka yi da kafiri? Shi sa Allah tabaraka ta'ala ke cewa a'a, ku riƙa ambaton Allah ne kamar yadda kuke ambaton iyayen naku, au ashadda dhikra, ko ma abin da ya fi tsanani fiye da yadda kuke ambaton iyayen naku. Allah sai ce ku ji, fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Daga cikin mutane akwai waɗanda idan suka tashi addu'a akwai suna cewa ne Allah ka ba mu a nan duniya. Kullum zai ce Allah ina roƙon ka kaza, Allah ka yi kaza, duniya kawai. Sai ta manta ta nemi lahira. Ba za ta taɓa cewa Allah lahira ma, Allah ka sa ni aljanna, Allah ka sa mahaifiyata aljanna, Allah ka sa mahaifina aljanna, Allah ka shiga mu ƴaƴan, Allah ya sa in zama tun tunaninsu da kwaɗayinsu aljanna. A mu labarin duniya muka fi so, ba ma san labarin lahira. An fahimci wannan? Dan adam haka ya girma ya tarbiyyantar da kanshi. Mu dai kawai me za a yi a duniya, ya za mu yi samu, ina ka je nema, ina ka dawo nema, ina ka je ofis, ina za ka ofis, daga ofis sai ofis, daga kasuwa sai kasuwa, daga gona sai gona. Ba wani lokaci da ka ware na zuwa makarantar addini. A ai wannan tun muna yara, ko tun muna yara ba mu ƙara yin karatun addini ba. To aljannar fa, ana maganar neman abinci, ina kake magana makaranta? Haka wasu suke cewa neman abinci shi ne. Wani wasu da yake cewa abin jin daɗi, abin farin ciki a aljanna ba ce ba ne. Sai ka ji nan shi kuma abin da ya dame shi ce ba ne. A ce kawo wurin ce ba ne, to aljanna ba ce ba ne. Shi ke raba kowa da abin da ya dame shi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa akwai daga cikin mutane wanda su duniya kawai suke tambaya. Sai Allah ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da rabo a lahira. Duk da duniya ke nema, an ta bashi, an ta bashi duniya, duniya, to a lahira bai roƙa ba, bai aikin da za a bashi ba, bai imani ba, kaga bai da rabo a lahira. Wa minhum
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Na Allah tabaraka ta'ala sai ce wa minhum, amma daga cikin mutane kuma, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa mai kyau a nan duniya, Allah ka yi mana ni'ima. Ba laifi ba ne idan kin roƙi duk wani abin da kike buƙata a wurin Allah tabaraka ta'ala. Dan aka ce duka ko duka, an fahimci wannan? Ko menene, sahabbai duk abin da suke nema Allah suke roƙa. Akwai wata sallah da ake ce mata salatul istikhara, neman zaɓi, a baiwa Allah zaɓi, ina son kaza, shin abin nan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne, bari in tambayi Allah. Istikhara ko menene, kar ku ɗauka wai a banda kaza banda kaza, a ko menene. Bari ba ku misali, mota ce kike son Alhaji ya canza miki, roƙi Allah. Mota, ka ce mota, mota ba ba duniya ba shi, ita duniyar ba cikin ta muke ba. An bai son mota kan cewa yin gaskiya da a roƙi Allah ne, yi azumi.
Yadda za ki shawo kansa, ki azumi, ki ta nafilfili, kina gaya wa Allah, sai ki ji kawai wata rana da bakin shi ya ce mutane ya kamata a canza ki. Masha Allah, sai ce Allahu akbar, je ki sadaka kawai. Ki roƙi Allah, Allah zai baki. Kuma ki samu yaƙini cewa da gaske Allah zai baki, to zai baki. Amma kina shakka, to zai baki. Ko menene,